Jiha sai allo.
Jagorancin Matawallen Gwandu, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, a matsayin gwamnan jihar Kebbi. A yau sai godiya da addu'a, Allah ƙarasa albarka. Kamin da mu kawo muku cikakken shirin na Dimokuraɗiyya Sinadarin Gina Ƙasa, bari ku ji wasu daga cikin jawaban da gwamna ya gudanar a wurare daban-daban. Waɗannan bayanan ku kanku za ku zama shaida na cewa Gwamna Abubakar Atiku Bagudu inuwa ce ba ki kyamar kowa. Kuma in muka ga dama muna iya kiran Matawallen Gwandu da wani suna na daban, wato rana tsaka maganin ɗari. Ga dai kalaman Matawallen da daidai.
Addu'ar da muke so a yi muna shine alkawarin da muka ɗauka da muna neman zaɓe, Allah ya ba mu iko, Allah ya ba mu dama mu cika shi. Lalurar da aka shiga ta karaya arziki ta ƙasa, to haske ya fara samuwa na cewa za mu fita daga ciki. Don haka cikin shekarar nan za mu ƙara ƙaimi kwarai-kwarai ga ayyuka na hanyoyi, na hanyar ruwa, na hanyar wuta.
Harkar baya yau yara da yawa a aiki da yawa da kotu ke yi yana da nasaba da yawan ƙwaya da kuma sayanta da ake yi da shanta da ake yi babu kai babu ji, kuma a yi amfani da wannan shaye-shayen a haifar da ta'addanci. Don haka muna kira ga al'ummar jihar Kebbi ga baki ɗaya mu ƙara tashi tsaye ga faɗa da sai da ƙwaya da tona ma masu sai da ƙwaya asiri, domin hukuma ta bi su, ta kama su, ta hana musu yin aiki. In an yi haka, alƙalanmu za su ma ƙara hutawa, ba sai sun yi aiki da yawa ba. Don ina tabbata yau abubuwa da yawa da suke fuskanta a kotu ya danganto da wannan lalura. Don haka muna neman wannan taimako. Na biyu, yana da kyau shugabanni waɗanda a gidan yari akasari yara ne ƙarƙashin shekara 20, kila kashi 80 cikinsu. Don haka wanda tabarbarewa ce babba wanda ya kamata hawaye kuma kamar da ne magana na ƙwaya, mu ƙara kula, mu shiga cikin abubuwan da ɗiyanmu da ɗiyan maƙwabtanmu da ɗiyan ƙauyukanmu ke yi, domin mu taimaka musu, a yi musu gargaɗi, mu taimaka musu mu san abin da suke ciki, mu taimaka musu su tsayu ga abin da
Kuma waɗanda an gaba bashi akwai ƙorafe-ƙorafe da muke. Babban abu da ya kamata mu sani, tun lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo jihar Kebbi ya tsaya cikin rana ya yi mana bayani, an yi bayani cewa ba kyauta ba ne, bashi ne za a ba kuma abin da an gaba ka bashi ko kuma abin da ka yi alkawari shi ne za ka mai zuwa, ba abin da wani ya rubuta ma ba. Don haka kuma sannan in mutane sun ga ansa sun da bibiya, to su sani da wannan shaidar duniya za ta kare mu. Ko mun je mun ce muna da gaskiya, za a ce a ko mun je mun ce a sake ara muna, sai ya zama da wuya a gane abin
da murna da kuma farin ciki cewa ƙwazo da aka san ƙasar Danko Wasagu da shi har dai wajen noman soya beans yau ya ƙara tabbata cewa wurare da yawa da muka zagaya ga soya beans na, alhamdulillahi, kuma damana ta yi kyau ko ina. Kuma wannan haɗin kai da an fara samu tsakanin kamfaninnuka da masu noma ya ƙara fa'ida. Don haka godiya ta tabbata ga Allah, kuma muna wa manoma duka murna da godiya da wannan ƙwazo da suka yi.
Kushe.
Dan Bagudu alkhairi ne.
Gwamna jama'ar Kebbi sun gode don su sai yanzu suke shan taushe.
Dan Bagudu alkhairi
Sun ce Allah ya riga ma baba.
Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku ta wannan shirin na Demokuraɗiyya Sinadarin Gina Ƙasa. A wannan shirin za mu kawo muku jerin nasarori da ayyukan da gwamnati mai ci yanzu ta samu a tsawon kwanan shekaru 2 da ta yi bisa kan karagar mulkin jihar nan ta Kebbi.
Gwamnatin APC a jihar nan ƙarƙashin jagorancin Matawallen Gwandu, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, a matsayin gwamnan jiha, lamarin ya zame abin da Hausawa ke cewa a wani karin magana, rana tsaka maganin ɗari. Dalilin faɗar haka kuwa shine lokacin da gwamnatin jam'iyyar APC ta kama ragamar tafiyar da harkokin mulkin jihar nan tamu, sanin kowa ne halin zaman rayuwar al'umma, lamarin ya zame kwan gaba kwan baya. Domin ganin wannan lokacin kusan a ce duk hankalin zaman jin daɗi da harkokin zaman rayuwa lamarin a tagayyare suke, musamman idan muka duba ɓangaren harkokin kiwon lafiya. Al'ummar jiha an sani dukkan asibitocin jiha da ma'aikatan da ke aiki suna aiki ne a cikin halin yanayi wanda ya kasance kada Allah ya kai ka da lalurar neman magani. Game da ainihin wato harkokin aikin gona kuwa, ga manoman jiha cike da zimmar gudanar da ayyukan gona, amma nau'in kayayyakin aikin da ya kamata a ce an tanadar musu da shi, lamarin ya zama musu kowa tasa ta fishe shi. Ɓangare na ilimi kuwa, wato na zango moriyarka da nisa, wato sashen ilimi, lamarin sai dai kawai a ga yara 'yan makaranta. Idan aka ce kujeru da tebura su tuntuni sun ƙaura, domin yawancin yara karatunsu sai dai su karɓi darasi yayin da suke akan tagogi. A taƙaice dai lamarin ya zame bambara kwai, yayin da shugabanni da malaman makarantu su kuma suka zame tantarakwai. Wannan halin yanayin haka ya kasance kama daga matakin makarantun firamare har ya zuwa sama. Game da gorabu kuwa, waɗanda su ne ke ƙara kusanto al'umma ga gwamnati, can ma sai a ce akwai wa babu, domin rusgawa gadoji da fashewar kwalbatoci ga godabun da ke akwai da kuma halin zaizayar ƙasa su ne ke ci gaba da ta'adinsu a mafiya yawan godabun da jihar nan ke da. Idan muka duba halin yanayin tsaro, ta kai a cikin gidaje ake iske mutane a kuma kashe su haka suddan, balantana iyalan da'u fataken dare, wanda ta kai hatta da rana tsakakata suke cin karensu ba babbaka. Kowane sashe na jiha, idan tafiya mai nisan zango ta kama mutum, to sai dai hali, domin ba babbar hanyar da za a bi hankali kwance. Tuma ba ga dajin yankin ƙasar Bena ba da ya yi iyaka da jihar Zamfara ta ɓaryar Ɗan Kurmi da Ɗan Sadau. Idan muka ce mu maganta game da sha'anin hasken wutar lantarki, a nan masu ƙanana da matsakaitan masana'antu mai ƙarfi ya ga ta kansa, balantana masu safarar markaɗe. Lamarin dai ya zama abin da Bahaushe ke cewa dandaliki maliki. To bisa ga wannan halin zama rayuwa ne da kuma sauran matsalolin da ba mu zana ba, kamar matsalar ambaliyar ruwa da tsaftarewar gidaje sanadiyar rashin magudanan ruwa, da matsalar zaizayar ƙasa a garuruwa da dama a jihar nan, baya ga rashin samun ingantattu kuma wadatattun ruwan sha ga al'umma. Waɗannan ababen fa su ne gwamnati mai ci yanzu ta yi taho mu gama da su da hawanta kan karagar mulkin jihar nan, baya ga rashin wato masu gida rana kuɗi. To amma duk da haka a yau godiya biyu ta dace da mu yi. Ta farko dai sai mu ce alhamdulillahi. Godiya ta biyu kuma sai mu ce alhamdulillahi ala kulli halin. Wannan haka yake in ya zamto muna buƙatar yi wa kanmu adalci gwargwadon hali game da shugabancin da muke ciki a halin rayuwar yau.
Ƙarƙashin jagorancin Matawallen Gwandu kuma gwamnan jihar Kebbi, Sanata Abubakar Atiku Bagudu. Shugabancin gwamnatin Atiku Bagudu a jihar nan ya nuna mana cewar komai nisan daji akwai gari a gabansa. Al'ummar jihar Kebbi, mun ba da baka da kwari ga gwanin halbi. To idan muka koma a yankunan ɓangaren majalisun sarautu kuwa, wato yankin masarautar ƙasar Gwandu, yankin masarautar ƙasar Argungu, Yawuri da kuma Zuru, za mu warware zare da abawa. A yankin masarautar ƙasar Zuru, ayyukan samar da ruwan sha gwamnati mai ci yanzu a jiha ta ba sashen kulawar da ya kamata, domin ko ba komai rayuwa ba ta yi sai da ruwa. A yankin masarautar ƙasar na Zuru, ma'aikatar albarkatun ruwa ta gudanar da aikin samar da ruwa a mazaɓu uku, inda aka haƙa kimanin famfunan tiƙa-tiƙa tara a yankin ƙaramar hukumar mulki ta Zuru. Baya ga wannan, a yankin ƙaramar hukumar Danko Wasagu ana gudanar da aikin samar da ruwan sha. Idan kuma muka koma a yankin mazaɓar Bedi a ƙaramar hukumar Zuru, ana gudanar da aikin samar da famfunan tiƙa-tiƙa guda biyar ga al'ummar yankin. An kammala aikin gyaran haƙa rijiyoyin murtsatse masu aiki da hasken rana guda huɗu, a wato ɗaya a Kwakwara, Marafa da Tungayaro. An gudanar ayyukan samar da ruwan sha ne daidai da irin buƙatun al'ummar yankuna. Game da harkokin ilimi kuwa, an samu gudanar da ayyuka a makarantu da suka hada da Kukun Audu, Kele, Baunte, JSS Kangi, JSS Rambo, Mahuta Model Primary School, Tunga Yaro, Azangali da Mana da kuma Marafa, dukansu da ke can cikin yankin ƙaramar hukumar mulki ta Fakai. Waɗannan wuraren, bisa ga halin buƙatar da suke da ita, sun amfana da ayyukan. A yankunan ƙaramar hukumar Danko Wasagu, makarantun da suka amfana sun ƙunshi JSS Wasagu, JSS Tumburku, JSS Dan Umaru da makarantar firamare da suka ƙunshi a wato Magami, Unguwar Na Yaya, Bakaya, Onashi da JSS Maza Maza da JSS wato ta mata, ƙaramar sakandare ta mata da ke garin Wasagu. Sauran sun haɗa da Wasagu Model Primary School, Muhammad Tanko, Bena Central, JSS Yar Ali da kuma Awala Model Primary School. A ƙaramar hukumar mulki ta Sakaba kuwa, jerin makarantun sun haɗa da Dankolo, Makuku, Dauran, Dokar Kambari, Dano, Sakaba, Gelwasu da kuma Jonga. Haka zalika, ƙaramar hukumar Zuru akwai makarantun da suka hada da JSS Amanawa da Gai Model Primary School da Tadurga da Ɗan Tudu Gomo da Tudun Wada, Sani Nizamiya da kuma Sani Sami Model Primary School. Ƙari daga cikin makarantun da ke yankin masarautar ƙasar Zuru da suka amfana sun hada da makarantar Bena, Kanya da kuma JSS Amanawa da aka zagaye ta da gini, kuma tana daga cikin aikin wato da aka zagaye ta. Ƙari daga cikin makarantun da ke yankin masarautar ƙasar Zuru da suka amfana sun hada da makarantar Bena, Kanya da kuma JSS Amanawa da aka zagaye ta da gini, kuma tana ɗaya daga cikin waɗanda aka ɗaukaka. Ita kuwa JSS a Maganda ta samu ƙarin gini mai azuzuwan karatu uku, ofis da sito da wuraren bahaya. Ayyukan godabin mota da suka hada da gyara da kuma gina sababbi. Yanzu zancen nan da ake, an kammala aikin gyaran godabin motar nan da ya tashi daga Koko zuwa Mahuta ya doshe garin Dabai. A garin Zuru kuwa, aikin shimfiɗa godabin mota a cikin gari masu rata kusan kilomita 6 yanzu haka ana kan gudanar da aikin. Kuma aiki na ci gaba da tafiya game da gyaran godabin motar da ya tashi daga Riba zuwa Maga da kuma na Riba zuwa Wasugu ya haɗe da garin Bena. Akwai aikin godabin da ya tashi daga Dabai zuwa garin Zuru da kuma aikin shimfiɗa godabin mota a garin Dirin Daji. Dangane da harkokin kiwon lafiya a yankin masarautar ƙasar Zuru, A cibiyar kiwon lafiya matakin farko da ke Danko, an samar mata da na'ura mai aiki da hasken rana wacce ke samar da hasken wutar lantarki. An samar da injimi da na'urar sanya jinjiran da ba su isa haihuwa ba a babbar asibitin Zuru, tare da samar da magunguna da sauran nau'in ababen da suka kamata domin kula da binciken lafiyar masu cutar kanjamau. A garin Rikoto kuwa, ita ma wannan cibiyar ta samu kulawa, haɗi da wadda ke garin Dirin Daji da Mahuta da kuma Riba.
Alhamdulillahi, ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Sanata Abubakar Atiku Bagudu, wannan ma'aikata mai kula da muhalli ta samu kulawa sosai, domin gwamna mutum ne mai sha'awar inganci na muhalli. A lokacin da na zo wannan ma'aikata, akwai abubuwan da aka daɗe ba a yi, kuma haƙƙin wannan ma'aikata ne, amma da zuwa kuma da wannan da ƙarfin wannan gwamnati mun samu farfaɗowa su, kuma mutane suna gani kuma sun ji. Na ɗaya dai, babban abin da muka iske, an ce makarantar muhalli, muhalli bai yi sai da yanayi na ƙwarai, shine itace, kada mu kashe dazuzzukanmu har zaizayar ƙasa ko hamada ta fuskanto mu. To zuwan mu, babban muhimmin abu shine muka ga yadda ake kashe mana itace dazuzzukanmu ba tare da ana mayarwa ba, illa ce ƙwarai ga ƙasar nan tamu.
Sha'anin tsaro, sai muka ga mutanenmu da ke noma tsakanin shiyar su Sangeko har zuwa Madaci, wato garuruwa ne wanda suke tsakanin Zamfara da ƙasar Kebbi, suna akan boda. Sai aka ga duk manoma da ke tsakankanin wuraren nan, abin da ya tako daga Ɗan Umaru, Mai Rairayi, Ɗan Makwarwa har zuwa Katankwaro, duk nan dajin da mutanen mu ke noma kenan kuma suna kiwo. Sai aka wayi gari aka ga masu tayar da hankali irin waɗanda aka ce suna satan shanu da kuma tayar da hankalin manoma, sun hana zaman lahiya a wuraren nan. Abin da ya tayar ma gwamna mu hankali, sai ya ce to dole ne mu ɗau matakin abin da zai tsayar da wannan hali. Sai kuma muka koma hankalinmu kuma a daidai lokacin da muka hau ragamar shugabancin Kebbi, mai girma gwamna, a ranar da ma bayan an rantsar da mu muka fara ziyarar makarantun ne. Muka shiga gari, a makarantun da ke cikin gari. A wani makarantan, wato tsaye da hawaye ne kawai muka yi, don mun cimma yaranmu suna kwanciya a ƙasa. Wani makarantar ma famfo ɗaya ne kawai ga yara wani wajen 3,000. Abin ya tayar mana da hankali. Mai girma gwamna a nan take ya ba da doka, aka samu yadda aka magance wannan wahalai. Sai kuma ga lamarin noma. Mai girma gwamna da muka je yawon siyasa, ya yi ma mutanen mu alkawali, ya ce insha Allahu zai tabbatar da noma ya bunƙasa, manoma sun san sha'anin noma ba kawai da ci da kai ne ba kawai, business ne, hanyar biɗan kuɗi ne, kuma kuɗi zai mai da su masu kuɗaɗe saboda su zama su attajirai. Allah ya taimaka ya samo program ɗin nan da ake cewa Anchor Borrowers Program, wanda mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya zo ya ƙaddamar a nan Kebbi. To, ina gaya ma ba sai na wani dogon bayani ba. Wannan program ɗin ya bunƙasa har ya kai ga wahalan rashin kuɗi da Najeriya ta shiga. Noman shinkafa da gwamna ya ƙirƙiro ya sa wahalan da aka shiga na recession ya zan ya tallabo shi. A sau da yawa mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari yana misali da ƙasarmu ta Kebbi, cewa gwamna da gwamnatin Kebbi State ta hidda ƙasar ga cikin wani irin lalura na yunwa, da kuma tabbatar da an rage kashe kuɗi na shigo da abinci, misali shinkafa da.
A gaskiya, a lokacin da Gwamna Atiku ta ɓullo da wannan gyare-gyare, gaskiya dama makarantar ga akwai matsaloli na rashin azuzuwa masu kyau. Kaga wadda lokacin da aka zo aka gyara su, ɗalibai sun samu wurin zama ƙwarai da gaske. Dama suna zaune waje. To a lokacin da aka gyara, da mu da ɗalibai gaskiya mun ji daɗi ƙwarai da gaske.
Gaskiya tsakani da Allah, mu nan dai mun gode ma Allah, komai da komai akwai. Amma abun da muke so ya ƙara taimaka muna, don saboda nan ba mu da toilet. Yadda anka girbe dawan ga, tun in lalura kama muna, sai mun hau mashin mu tafi inda daji yake. Shine jawabi na.
Mun gode ma Allah bisa ga gyaran da aka yi muna, bisa ga yadda da muke binta da ramu. Kuma mun samu gyaran hanya bakin gwargwado abin da muka gani. Alhamdulillahi.
Tsakani da Allah, wannan hanya mun ji daɗin gyaran da aka yi muna sosai, saboda inda aka hito idan mutum zai yi tahiya ga hannun shi ga gaba kuma bai jin daɗi sosai. Amma yanzu muna tahiya ko tsakiyar dare ne hankali kwance, kuma mun ji daɗin wannan aiki da gwamnatin jiha ta yi muna, wannan aiki daga nan zuwa Maga da kuma gyaran hanya da ta yi muna daga Riba zuwa Bena, wanda ana nan ana aikin shi a kai. Kuma muna ƙara jan hankali ga gwamnati don Allah ta taimaka muna hanyar Unashi a yi muna daga Riba zuwa Unashi, sannan hanya daga Riba zuwa Shangil muna buƙatar. Amma yanzu tuƙin mota nake, in na je na dawo sai in kai ma mai gida ɗan samu abin da ya mini. To in ya ɗauki ayyuka yanzu irin mu da shige da shekara 9 da sauransu da ƙara digiri, in ya ɗauki ayyuka kaga za a ƙara jin daɗi a ran rage talauci. Baba Buhari ya yi ƙoƙari ƙwarai wurin rage talauci, ɗaukar N-Power da ya yi. To shi ma mai girma gwamna idan ya yi ƙoƙari ya ɗauke mu permanent staff ko aikin education ko wani sector, to za mu ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma za mu ƙara yabawa, saboda wannan gwamnatin tamu ce, mu muka mata solidarity, kuma muna fata ta yi abun ƙwarai wanda za a yaba, don idan aka yaba ta mu ma za mu ji daɗi ƙwarai, kuma idan aka soke ta za mu ji.
Mun samu ci gaba daban-daban a wannan local government tamu ta Sakaba, inda muka samu jarumin ciyaman wanda ya gamu da gwamna mai son ci gaban ƙasa, a inda ake yi muna abun da ba aka daɗe ba a taɓa yin irin shi ba, wanda yake mun samu matsalar gadar can ta Makuku, irin daji, daga kasuwar daji zuwa ya ce za a yi sakatariya, sai abun ya faranta mashi rai. Kuma suna nan suna ci gaba da aiki, kuma gwamna yana ba da gudunmawa fiye da ake tsammani.
Ciki tsoro ce hawa.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Gwamna Ɗan Bagudu ƙarshen zance.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Katako yayi kalar ka itace.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Ƙauyen mu suna tafawa.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Al'ummar Kebbi muna godewa.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Kai ne gwamna da halin burgewa.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Ɗan Bagudu sannu masoyin baba.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Baba Buhari ba zan ɓoye ba.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Ni ma sai baba ba zan kauce ba.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Gwamna Ɗan Bagudu mai. Aya.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Labara ta kama magana ɗaya kenan.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Taken gwamnan Kebbi tilo kenan.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Gwamna Ɗan Bagudu alkhairi ne. Ai, Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Gwamna da rabin gwamna ne.
Birnin mu zuwa ƙauye duka ba lungun da baka yi aiki ba.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Gwamnan Kebbi mai kishi ne.
Birnin mu zuwa ƙauye duka ba lungun da baka yi aiki. Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Gwamnan Kebbi mai kishi ne.
Birnin mu zuwa ƙauye duka ba lungun da baka yi aiki ba.
Farko mu kirawo mai sama jalla jalali tudun dafawa.
To haka yake. Sai dai a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri na Demokuraɗiyya Sinadarin Gina Ƙasa. Shirin da muka yi muku tilawar jerin nasarori da ayyukan da gwamnatin jiha ta gudanar, da waɗanda take kan gudanarwa, da kuma waɗanda ta shata aiwatarwa nan gaba. Wannan dai na tabbatar yanzu ku ne shaida. Kamar yadda Hausawa suka ce, nono baka da makara. Jam'iyyar APC a jihar Kebbi, ƙarƙashin jagorancin Matawallen Gwandu, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, ta zame mana nono.
Ali da sahabban nan zanin tafiya ko yaushe.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Jikokin annabi ga baitin ku, darajar ku ba zan ɓoye ba.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Gwamnan Kebbi mai kishi ne.
Birnin mu zuwa ƙauye duka ba lungun da baka yi aiki ba.
A to bari in na zan shirya gwamna Ɗan Bagudu zan ma aiki.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Sai dai ki zuba da gudu mota ko Koma fetur tafiya sai keke.
Dan Bagudu alkhairi
Ina yi magana na faɗa a cika ne sai ɗan Bagudu wannan take.
Dan Bagudu alkhairi
Duk birni ƙauyen Kebbi na godewa, ba inda baka yi aiki ba.
Dan Bagudu alkhairi ne.
Gwamnan Kebbi mai kishi ne.
Birnin mu zuwa ƙauye duka ba lungun da baka yi aiki ba.
A tofa bara ne alaya gwamna ɗan Bagudu babbar gayya.
Dan Bagudu alkhairi ne.
Kai ne gwamna da rabin gwamna, kullum kai ne da kulawar manya.